Su waɗannan waɗanda suka ci mutuncin Annabi sun ganni a wannan lokaci. Ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su shine Injiniya Aminu, da kunnensa ya ji suna ce za su ɗauki mataki ko a kaina ko wani na, domin ina ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki suke kai kawo akan wannan matsala. Dalilin wannan yasa suka shigar da ƙarana har aka kama ni. Lokacin da suka yi shigar da ƙarana, sun yi amfani da lokacin an kama Dr. Idris yana gidan yari, sai suka shigar da ƙarana, suka gama komai. Ana kama ni daga hannun jami'an tsaro, ana yin la'asar da yamma kawai aka yi prison da ni. Na zo prison, muka haɗu da Dr. Idris Abdulaziz, muka yi kwana 3 ni da shi a gidan yari. Lokacin ina gidan yari, ana buƙatar kuɗi a fito da ni daga gidan yari. Duk kai kawon mu, kuɗin mu ya ƙare, ba kuɗi a hannun dakta. Sai dakta ya sa a pejinsa a social media, ya sa account number. A dakta na sa wannan account number, sai wasu daga cikin yan uwa suka kira dakta, suka ce, suka ba da shawara. Shamsu ɗan Gombe yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da wannan shawari. Shamsu Gombe wanda ya fito ya tonon silili ma wannan yaron na Adamawa mai shigan mata, Shamsu Gombe, kowa ya san shi. Akwai uwa Malam Ibrahim, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da shawara Dr. Jamil ya cire a social media, a samu group a WhatsApp, 'yan uwa su haɗa waɗanda ake tare da su. A daidai wannan lokaci dakta ya karɓi shawararsu, sai aka buɗe wannan group da wannan bawan Allah yake yaɗa ta. Kun ganta wannan group, don sa muku ita. Sai da ya haɗa wannan group, ku ji da kyau, duk waɗannan malamai da yake maganan an tara su don a karɓi kuɗinsu, irin su Malam Adam Abdallah, irin su Ilmu Zinatul Fata da sauransu. Ya yi wa ɗan uwa Malam Attanshawi, ya masa bayani akan wannan kadiya. Abin da yasa na kira sunan Malam Attanshawi kai tsaye, saboda ya shi ma a cikin bidiyonsa ya kira sunan Malam Attanshawi. Da ya gaya wa Malam Attanshawi ga halin da ake ciki, sai Malam Attanshawi ya ce lallai ya kamata a sa waɗannan matasan malamai irin su Malam Adam Abdallah da sauransu. Ana fatan mun fahimta. So abin da yake tafiya shine, wannan gidauniya an buɗe ta ne saboda ni a lokacin ina gidan yari. Kuma zan danna muryanka a wani a bidiyo insha Allah, duk maganganun da kai sai na warware su ɗaya bayan ɗaya. Wannan ma akwai buƙatan in tsaya in yi bayani ne tirgan tirgan saboda mutane su gane.